Tashar Hausa Top TV. Idan wannan ne karanka na farko, ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode da kallon tashar Hausa Top TV.
Wani irin laifi muka muku za ku mana wannan sakayyar bayan duk kula da muke da ku? Sannan kuma ki tambayi ɗanki ina ya kai min ƴata.
Ni na umarce shi da ya tafi saboda zargin da kuke masa. Lalle ya nemo muku 'yarku. Ba ne masa umarni ne da ya je ya ɓuya ba.
Bari in baka labarin nawa fim ɗin. Ni nawa fim ɗin yana ɗauke ne da mutum biyu, Bala da Muntari, wanda kuma ya bada umarni shi ne ɗan Sani mai fetur.
Na je inda zan buya, kin nemo ni, kin je gurin, na ce bana buƙatar kowa, na dawo nan kin biyo ne yake son yin raina ne a. Don Allah, don Annabi, ni na gaya miki kawai ina buƙatar zamani kaɗai, bana buƙatar kowa kusa da ni. Kuma idan da kin san barazanar take bibiya ta take bibiyar ki, da baki zauna tare da ni ba. I just want to be alone. Don Allah ki tafi. Ni fa na riga na gaya maka wannan abin da kake sani ba zan iya ba. Babu yanda zan ɗauki nauyin kashe mutum a kaina, ba zan iya ba, ba zan iya ba.
Ba za ka iya ba ko?
Rayuwar Amina, Amina. Amina, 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 oh, Amina, oh, Amina, rayuwar Amina, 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 oh, Amina, oh, Amina, oh, Amina, rayuwar Amina, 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 rayuwar Amina, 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 oh, Amina, rayuwar Amina, Amina.
Husna. Husna. Husna.
Menene ina ta bacci kina tashi na kuma haka? Haba.
Husna, ina cikin damuwa kina bacci? Kin ga wayan Mahfuz, sai kiran shi nake yana min rejecting call.
Yanzu akan Mahfuz din ne zaki tashe ni ina bacci na haka kawai?
To ya ba zan tashe ki ba? Idan ban tashe ki ba wa zan gayawa? Ba ni da wanda ya fi ki.
To kin ga mafita a nan shi ne. Ina ke ce cin shi, ke ce shan shi, ke ce suturan shi, ke ce duk wani activities din shi da zai fito cikin mutane a gan shi mutum. Way out ɗaya. Ki damƙe hannun aljihunki, ki juya bayan agogo.
Sai ki zuba mishi ido ki ga iya gudun ruwan shi. Sinadarin zaman duniya shine kuɗi, kuma ke kike bashi. Ke kika sa har ma yake jin kanshi wani abu da har yau yake ya ɗauki wayanki.
No, Husna, ki sani yanzu idan har na bar Mahfuz, wa kike tunanin zai maye gurbin soyayyar shi a zuciyata? Ni ba na fi tunanin kamar haɗa mu akai da shi. Don haka nan kawai wallahi ba zai ki ɗaga wayana ba, yana so na a yanda na sani.
Nan ke soyayya kike yi? To bari ki ji. In bacci kike yi ki farka. Lokacin soyayya ya ƙare. Relationship with benefit. Me kike amfana da shi? Ki ɗauka ki bashi? What are you gaining?
Look, Husna, ina son ki sani, babu yanda za a yi mafi ya min haka. Ni na san akwai abin da yake faruwa. Don Allah ina son ki taimaka min, ki ɗaga wayanki ki kira shi. Ki gano min ko me yake faruwa, ko zan samu mai maganin problem ɗin.
Mafi. Ki san me fasara mafi? A yaren shuwa babu. So, ta yaya zaki tunanin zan iya kira miki babu? Yar uwata, bari in karanta miki rayuwa. Ya kamata ki zauna ki nutsu, ki san me kike yi. Shawaran dai da na baki, ki ƙoƙarin ki gwada amfani da ita, wataƙila za ta taimake ki. Kin gane ko? Ya abin da zan iya kenan.
Duk halin da ka samu kanka sai da haƙuri.
Husna, Husna, don Allah ki tashi.
To, na tashi. What else?
Ina so ki sani, shawaran da kika bani yayi tsauri. Ba zan iya aikata abin da kike so na yi ba. Ina son Mahfuz a zuciyata. Ba zan iya rayuwa in babu shi ba.
Ko? Waye Mahfuz? Yana da surname? Ya sunan baban Mahfuz? Kakansa ya sunan shi? A ina za ki faɗi sunan gidansu a waiga a kalle ki? Mahfuz ba komai ba ne a gurinki. It's just a zero behind the decimal point.
Mahfuz, ya za ka yi min haka? Mahfuz, me yasa za ka yi min haka? Mafi me?
Have you gone mad? Me haka kike yi, sister? Kin haukace ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Okay.
Rayuwar Amina, Amina.
Don Allah don Annabi Inspector, ina roƙon alfarma da ka bani belin ɗinta saboda ba ta da lafiya, tana da ciwon siga, kuma gashi ba ta samun damar shan magani akan lokaci. Shi yasa nake son ka bani belinta.
Abin da nake so ka gane shine aikinmu yana da tsari, kuma abin da aka tsara mana shi za mu yi. Wannan abu ba inspector ba ne ya tsare mahaifiyarka. Laifi ne wanda ake zarginta ta aikata game da ba da haɗin kai wajen masu garkuwa da mutane. Ka ko ga ba ƙaramin al'amari ba ne. Don haka ganin mutuncinka na yi ma ya sa kake ganin ban sallame ka ba. Amma ka yi haƙuri ka tafi. Wannan abu abu ne wanda ya shafe ta, ya kuma shafi hukuma. Na ga kamalarka da mutuncinka ne ya tsaya na tsaya nake sauraron ka, ban sa an yi waje da kai ba.
Inspector, bayar za a inganta, don Allah akwai wata magana muhimmiya da nake so mai da ita in ba ta shawarwari akan rashin lafiyarta.
Watan kaman ƙila baka ji bayanin da nake maka ba. Wannan waje ne wanda muke tafiya akan umarni. Obey before complain. Duk abin da aka gaya maka shi za ka yi, za ka zarta. Abin da nake so da kai, duk abin da zai taso mata akwai mataki da za mu iya ɗauka a kai. Dukkan ilahirin abin da kake tunani, 'yan sanda sun tanaji duk irin waɗannan abubuwan, ba kai ne za ka zo ka koya wa 'yan sanda aiki ba. Ka gane?
Inspector, ba
Kai, Allah. Ya ina ma magana kamar ina ma inyamuranci. Baka jin Hausa ne ko kurma ne kai? Na ce ka tashi ka tafi abinka, ba zai yiwu ba.
Shi lamari na duniya ɗan haƙuri da dangana.
Kai haƙuri.
Junaidu!
Kai haƙuri, Inspector. Bari in ci.
Saj! Ya zan dinga maka Hausa kamar ina ma inyamuranci. Shi kenan, je ka abinka.
Amina, Amina, Amina.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amina, Amina.
Wa alaikum salam.
Sanda zuwa.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya. Daga ina kake?
Hajiya, ba su miki bayani ba ne?
Su gaya min me? Me za su gaya mun? Hmm?
Abuja na je kuma mitin ne muka aka kira mu na gaggawa.
Mitin? Mito mato. Na ce mito mato. Kai dan kaniyarka, yar taka ta cikinka. Ta ɓata ana neman ta ka kama hanya ka tafi wata Abuja? Wajen mitin? Hmm? Ina magana da muka yi da kai? Ta cewa a nemo ta cikin kowane hali, cikin kowane yanayi. In zo gidan nan in tadda ta.
To ai abin da yake faruwa Hajiya, ita wannan siyasar da yake gani ita ce mutuncinmu. Kuma ita ne muke samun alfarmar duk abin da ya kamata mu.
Kai kaniyarka Halilu. Ya wani kai wani irin shashasha ne, eh? Allah ko ya tsine mu wannan tsinanniyar siyasar taku. Allah ya tuge mata karama wannan shegiyar siyasa da ka sa kanta. Kuma mun yi magana da kai, na gaya maka cewa duk inda jikata ka kai ta, ka je ka fito da ita. Duk inda ta shiga ka gano ta. To ina dama za ku ga albarka ana tafiya a haka ɗan cikin kama baka damu da shi ba, hidimar siyasa ta fi iyalinka. To wannan magana banza ce ka kawo.
To ai ita siyasar nan Hajiya.
Na zagi siyasa. Na ce na zagi siyasa don ƙaniyar a'a.
To ai Hajiya, abin da muke zargi yarinyar nan masu garkuwa da mutane ne suka yi garkuwa da ita. Shi yasa muka ɗan jinkirta har su yi magana su ce ga abin da suke so a ba su. To sai mu tsakura daga cikin arzikin siyasa wanda Allah ya mana. Sai a ba su, sai a karɓo su daga ita shi direban. Tunda tare suka fita. Jira kawai nake su yi magana su ce ga abin da za a bayar, tunda dai Allah ya sa cikin mutuncin siyasan nan muna da abin da za mu iya ɗauka mu ɗan tsakuri ko yaya abin yake mu ɗauka mu ba su. In an ba su sai a da su.
Kuɗinku ba na huce takaici ba ne. Da na huce takaici ne da tuni yarinyar nan ta dawo cikin gidan nan. Ka je bincika akwai yadda aka yi. Kai, kai Halilu, buɗe kunnenka da kyau daga wannan kunnen har wannan. Abin da nake so ka tabbatar da cewa an je an gano jikata Aminatu ta dawo cikin gidan nan. Idan ko ba haka ba, wallahi kullum na tashi sai na tsine maka albarka.
Mu bi a hankali.
Ka lalace, siyasar ta ƙika, hidindimun ka su lalace, al'ummar gari su guje ka.
Tsinuwa Hajiya.
Rayuwa sai
Wai ke ina balan nan ya shiga ne?
Bala shegiya, ina ruwanmu da wani bala, ba kai ne ubanta ba? A'a, yaro ya ɗauke ta sun tafi sun ɓace tare. Sai wato bala ma za a nemo ba ita ba kenan ko? Ka fa san yadda nake son jikata ko baka sani ba ne? Ka fi kowa sani. To wallahi ka fita ido na in rufe kuma ka nemo ta, ka ji na gaya maka. Idan ko ba haka ba, kaga da wannan siyasar da kake yi, da dukkan hidindimun da kake yi, to wallahi sai dai ka tattara su ka watsar. A je a nemo ta a kawo ta, idan kuma ba haka ba, ka dai ji abin da zai biyo baya na kuma gaya maka.
Ni ba zan yadda da irin wannan sakarcin ba. Akwai dai yadda aka yi, ka ji abin da zai biyo baya.
Rayuwar Amina, Amina.
Amma gaskiya ana nuna mana bambanci a cikin gidan nan game da batan Amina. Kuma saboda ba a ganta ba, saboda ba ta nan sai a hana mu sakewa. Kuma muna buƙatar mu je wasu gurare. Kuma waye san inda take? Waye sani ma ko sheki ayata ta tafi? Umma, I need freedom. I'm tired of this kind of nonsense she's doing.
Ki saurara. Inda mama na tafi ku kenan. Nan na tabbata da ke ce yanzu kika bata, da yan tana nan hankalinta a tashe. Ta rasa inda ta saka kanta. Amma ji irin maganganun da ke faɗa a kanta. Kamar ba 'yar uwarki ba.
To yanzu Umma, in mu ne ma ya za ta yi da mu?
Abin da kuka kasa yi, shi mama na za ta yi.
Kuma kenan kun fi son ta fiye da mu kenan?
Idan kuka zama shiryayyu fiye da ita, sai mu fi son ku fiye da ita.
Umma, ina ganin there is no difference tsakaninmu da Amina. We are biological sisters, uwa ɗaya uba ɗaya Umma, amma ana nuna mana bambanci a tsakaninmu Umma. Me yasa haka ne?
Husna, za ki tashi ki fitar ganin koko sai na wanka miki mari tukunna.
Umma, I'm tired of I'm tired, I'm tired, Umma.
Da wanne zan ji ne wai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da wanne zan ji ne?
Sunana Nafisa Ishaq, wadda kuka fi sani da Karima a cikin shirin Rayuwar Amina. Ku ci gaba da kallon wannan ƙayataccen shiri a tashar Hausa Top duk ranar Litinin ƙarfe 8 na dare. Sannan ku danna mana subscribing tare da ƙararrawa domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Because of you zan ɗaɗɗaki haifo in tabbatar miki cewa ni ɗin nan ni ne majanin ɗin wannan zamani.
A duk lokacin da na sallama da ke, sai in ji kamar ba za mu sake haɗuwa ba.
Aikin banza.
Ba a banza ba, in na je zan kula mace yanzu gaba na yana faɗuwa. A sha jihuna ne ba ko sisi.
In soyayya za ta baka ruwan maɗaci, ba za ka daina ta ba.
A soyayya fa ni ne majanin na wannan zamanin fa.
Hauma hauma da shirme da sanya ga ya burge 'yan mata shi ya jefa shi cikin tashin hankali da tasgaro. Kowa ɗebo da zafi bakinsa kuma lafiya uwar jiki. Abu ne mai sauƙi ka haɗi kota kuma ka bayar da gatari.
Ba Allah lafiya?
Lafiya ba lafiya ba.
To daga gani na kawai sai ka cira kai sadakar da rayuwanka a kaina.
Ai ina ganin ki ƙauna ki ta tsalle ta gina wani mugun fili a cikin zuciyata.
Ta yaya zai saka hannun riga sannan kuma ya ce yana son ya fidda maɓallinta? Lafazin so.
Lafazuzzuka ne irin na so waɗanda suke da ƙwarin fasa zuciya, domin na tabbatar na faɗi su za su burge ki.
Amma kai daga ƙauye ka zo ko? Da Allah ka yi haƙuri malam, ka daina turo min irin wayannan abun, ka gane ko?
A tare a buge ba dama kuma bari in wuce ga haushi.
Rabu dan manzon Allah ki taimaka mu.
Ke ki kuma ki yayi ba.
Kamata ya a ce kina gidan ku kin zauna.
Ni kake kira karuwa?
To wace ce ke?
Lafazin so sun yi dogon tafiya da dogon zango tare da abokinsa, amininsa na jikinsa, sai dai wajen hanzarin mata ba sa ga maciji. Lafazin so.
Kin san fa akan ki ni fa zan iya yaki.
Lafazin so.
Ni fa da ƙauna ta bare kwanda a ce a mun baki.
Lafazin so.
Ke ni fa da in kasa fa burge budurwata fa kwanda sai na taho a samu yan kwana-kwana su feshe da ruwa ba abin da ya same ni. Na mai tabbatar miki zan iya zulluma rijiya.
Tage Production za su ci gaba da kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Lafazin So. Mashirin wannan shirin Suleiman Michael, ba da umarni Kamsu Sumati. Lafazin So.
Wannan baiwar Allah dole ma sai ta ƙaunace ni.
Wannan shirin zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare a tagwayen tashoshinmu Ayatul Lahi Tage da kuma Tage Entertainment. Lafazin So. Sai ku subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Sha kallo lafiya.
Ina munafukan gidan nan? Ina suke munafiki mijin munafuka, mata munafuka wanda Allah ya faɗe su.
Na auri mata marasa mutunci sun fi dubu.
A shekaryar banza kake yi.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Wallahi zan magane ki.
Irin munafuncin ku Allah ya faɗa.
Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya?
Ina ruwa ki?
A haka za a ƙare.
Wallahi a cikin nake ta kowane hali ya
Ta hana shi sukuni, ta zame masa ƙarfin ƙafa.
Yayin da ta ci alwashin bai isa ya ƙara aure ba, duk a cikin shirin Miji da Mata.
Gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce.
Ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya bayar.
Ta ce ka ƙara aure? Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya?
Shi kike so Talatu sai kin hana?
Ba gurinki na zo ba, gurin uwarki na zo.
Mahaukaciya irinki. Ba zuwa na ki min wa'azi ba.
Dole abin nan ya dame ni.
Ya sharri.
Me amfanin wannan girman naki?
Ni kika ci amana ta.
Miji da Mata. Shin wanda hali maza suke shiga yayin da suka so ƙara aure? Shin wanda alwashi mace ke ci yayin da ka furta mata ra'ayinka? Duk a cikin shiri mai dogon zango na Miji da Mata.
A matsayina na mijin yake.
Duk ka bata haicinka.
Ki da ba aure ne da ke ba.
Kuma wallahi sai na haifi maka abinka a cikin gidan nan.
Wallahi tallahi ba ni ne miki cikin nan ba.
Ki iya bakinki.
Ya ishe na.
Shari ne ma?
Amma Karima kin cuce ni.
Ya za a yi ki bari a yi miki kishiya?
Aure ai abin so ne.
Wai me yake faruwa ne?
Ta daina kafa hujja a kanmu.
A labari ma da na ji mai ya ce ba.
Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali.
Nan ta yi tsalle ta dare ana haihuwar ta lashe uwarta.
Wannan ai maganar banza ce, maganar shirme.
Ina yarinya ta da ni ƴar kankanuwa.
To ai wannan ba hujja ba ce.
Ba wa'azi na zo ki min ba.
Miji da Mata. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango na Miji da Mata.
Ai mu aikinmu ne na jarida ya gadar mana.
Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka.
Dole mu faɗa.
Dole fa sai kun kau da kai.
Kai ba komai ba ne.
Inda wani abun da kake ganin zaka yi, kai.
Idan baka sanni ba, ka sanni daga yau.
Mu rabu da mutanen nan.
Me ya kamata a yi kenan?
Wannan yarinya za ta yi mana amfani.
Ni ba gareji bace balantana kowa ya buɗe shige ni.
To Alhaji akan mace.
What?
Ban fahimce ka ba fa.
Miji da Mata shiri mai dogon zango wanda zai fara zuwan muku ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba mai kamawa.
A tashoshinmu kamar haka: Brothers TV Entertainment, Murna TV, Hausa Trust, Kundin Nishadi da kuma Hausa Series. Ku kasance da shirin Miji da Mata domin ganin yadda za ta kaya. Miji da Mata.
Mota mai kafa biyu zan siyo. Iya? Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki.
Wannan abun yana matuƙar tamun da hankali.
Ko da wani mai mata.
Kaka ce min aure zaka kara.
Shiryawa Albert, mataimakin mai ba da umarni Bashir Jishare.
Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci.
Yawa ya jawo.
Na samu ƙarin haihuwa.
Sai dai auren kuma in zo daga ki.
Labari tsarawa tare da ba da umarni kacukan Malam Aminu Asraf.
Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku dubu.
Miji da Mata shiri mai dogon zango.